Yana daga cikin abin da ke sanya musulmi farin ciki idan ya tuna cewa shi musulmi ne, shine addinin Musulunci. Allah ne ya zaɓi addinin ya ce kai. Idan da za ka kalli rayuwar bayi, duk abin da bayi suke yi, ka ɗaga ido ka dinga bibiyan ɗaya bayan ɗaya na duk abin da suke mu'amalanta, sai dai su ce Allah ya sa mu dace da zaɓinsa. To addini Allah ne ya zaɓa da kansa. Idan harkan karatunka ne, sai dai ka nemi zaɓin Allah a ciki, watakil ka dace, watakil ba ka dace. Idan aure ne, sai dai ka nemi zaɓin Allah, watakil ka dace, watakil ba ka dace ba. Idan ka ga mutum a jami'a, watakil choice ɗinsa ya samu. Idan ka ga mutum a wani fage na rayuwa, za ka samu fafutuka da lalume yake yi. To addini Allah ya zaɓi addinin ya ce a yi, za a samu matsala a addini? A ce kana tafiya akan wata turba, wannan turbar Ubangiji da kansa ya zaɓi wannan hanyar ya ɗora ka a kanta, ka dace ko baka dace ba? Duk abin da kake tafiya a kai a rayuwa, wannan abun sai ka samu wani tuntuɓe ko tangarɗa a tattare da shi, amma banda addini. Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum.
Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu Al-islam dinan.
Allahu akbar. Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum, a yau Allah ya ce na cika muku addininku. Bayi bukatan ƙari, bayi bukatan rage. Al-yawma akmaltu lakum dinakum, Allah ya ce a yau na cika muku addininku, ya cika. Allah ya ce ya cika. Wa atmamtu alaikum ni'imati, Allah ya ce na cika ni'imomi na akan ku. Duk abin da zan muku in dai ni'ima ce, Allah ya ce ga addini na baku, na gama cika ni'ima. In dai ni'ima kuke buƙata kuma, babu sama da musulunci da aka baku. Ba wata ni'ima sama da musulunci, ba wata ni'ima sama da imani. Wa atmamtu alaikum ni'imati, Allah ya ce na cika muku ni'imomina. Sai ya ce wa raditu lakumul islam dina, na yarje muku ku je ku yi musulunci a matsayin addini. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'imati wa raditu lakum al-islam dina. Allah ya ce na yarje muku, na sahale muku ku je ku riƙe musulunci a matsayin addini. Allah ya ce shine addinin da na zaba muku. Jama'a mun fahimta? Ka kalli abun da kyau. Ko jami'a ce aka ce jami'ar Allah ne ya zaba maka, ka dace ko baka dace? Ko mace ce aka ce matar Allah ne ya zaba maka, ka dace ko baka dace ba? Ka dace. Tafiya akan addini wadda shi Allah ya zaɓa wa bayi ni'ima ce ko ba ni'ima ba ce? Ni'ima ce. Haka Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da jikansa Annabi Yaquba, Allah ya ce a cikin Suratul Bakara, wa idh qala Ibrahim, wa idh qala lahu rabbuhu aslim.
إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين.
Wa wasa biha Ibrahimu banihi.
بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Am kuntum shuhada'a.
كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسحاق ويعقوب إلها واحدا ونحن له مسلمون.
Alhamdulillah. Allah ya ce wa wasa biha Ibrahimu banihi, Annabi Ibrahim sai ya yi wasiya da wasiyar da Allah ya mishi na aslim, ka musulunta, ka miƙa wuya.
Wa wasa biha Ibrahimu banihi, Annabi Ibrahim sai ya tara 'ya'yansa ya yi musu wasiya. Wa Yaqubu, haka Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam ya tara 'ya'yansa ya yi musu wasiya. Ya baniya, ya ce ya ku 'ya'yana, inna Allaha astafa lakum ad, Allah ya zabar muku da addini, ba ni na zabar muku da addini ba. Inna Allah astafa lakum ad-dina, Allah ya zabar muku da addini, tsayayyen addini shine addinin Musulunci. Sai ya ce musu fala tamutunna illa wa antum muslimun, kar ku sake ku mutu face kuna musulmai. Jama'a mun ji waye zabi addinin Musulunci a matsayin addini? Allah. Yana daga cikin abun da ke faranta ran musulmi kawai a ce kai addininka Allah ne ya zaba maka. Duk wanda ya yi wani addini ba Musulunci ba, dan wuta ne. Allah ya ce wa man yabtagi ghairal Islami dinan.
يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين.
Allah ya ce wa man yabtagi ghairal Islami dinan, duk wanda ya nemi wani addini a matsayin abin bauta kuma ba Musulunci ba. Wa man yabtagi ghairal Islami dinan, duk wanda ya bi wani addini ghairal Islam kuma ba Musulunci ba, falan yuqbala minhu. Allah ya ce in yayi bauta a addinin Allah ba zai karɓa ba. Wa huwa fil akhirati minal kasirin, a ranar lahira Allah ya ce yana daga cikin asararru yan wuta, inji Allah. Jama'a mun fahimta? Yana daga cikin ni'imar da Allah ya yi wa musulmai shine su addininsu Allah da kansa ya zaɓar musu da wannan addini. Yana daga cikin ni'ima da Allah ya ma musulmai, kuma abin da ke faranta ran musulmi in ya tuna shi musulmi ne, duk wani annabin Allah addinin Musulunci. Kasan inda za a ce annabi wane kaza yayi, manzo wane kaza yayi, wancan addini kaza yayi, to wata ya zo ranka ko kai ma ka gwada irin na annabi wane ne duka gaba ɗaya. Allah sai ya dora su akan addinin Musulunci. Kaga musulmi zuciyarsa sake, ya san ba a taba wani annabi ko manzo da yayi wani addini da ba Musulunci ba. Akwai abin farin ciki ko babu? Akwai. Akwai. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, lokacin da ya daga da mutanensa suka kafirce, suka juya baya, suka nemi kai farmaki ma Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, sai ya ce fa in tawallau.
فإن توليتم فما سألتكم من أجر إن أجري إلا على الله وأمرت أن أكون من المسلمين.
Fa in tawallaitum, Annabi Nuhu ya ce idan kun juya baya, kun ce ba za ku yi Musulunci ba, kun ce ba za ku bi ni ba, ba za ku yi imani da abin da na zo da shi ba, fama sa'altukum min ajri, ya ce to amma ku sani fa ban roƙe ku kuɗi a wajen da'awa ba, ban ce sai kun biya ni kafin na kira ku zuwa ga Allah ba, balle ku ce abin da na yanka da ku biya shi ya muku nauyi wajen karɓan addinin Allah. Fa in tawallaitum fama sa'altukum min ajrin, ban tambaye ku lada akan kiran ku da nake zuwa ga Allah ba. In ajriya illa ala Allah, sakamako na lada na yana ga Allah, Allah shine zai biya ni. Wa umirtu an akuna minal muslimin, ya ce Allah ya umurce ni in zam daga cikin musulmai. Annabi Nuhu musulmi ne ko ba musulmi ba? Musulmi ne. Yanzu muka karanta Annabi Ibrahim da Allah ya ce mishi aslim, har yayi wasiya ma 'ya'yansa, fala tamutunna illa wa antum muslimun, kar ku sake ku mutu face kuna musulmai. Kai a wani guma cewa Allah yi ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan.
ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين.
Allah ya ce ma kana Ibrahimu yahudiyan, Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam bai kasance ba Yahudi ba, ba ba Yahudi ba ne. Allah ce ba ba Yahudi ba ne, wala nasraniyan, ba ba nasare ba ne Annabi Ibrahim, walakin Allah ya ce sai dai kana hanifan musliman, Annabi Ibrahim mai kauce wa shirka ne ya dawo kan tauhidi, musulmi.
Allah ya ce wa ma kana minal mushrikin, baya daga cikin waɗanda suke tarayya ma Allah. Musulmi ne ko ba musulmi bane? Musulmi ne. Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan. Allah ya ce Annabi Ibrahim ba ba Yahude bane, Annabi Ibrahim ba ba Nasare bane, walakin kana hanifan musliman, tsayayye ne akan tauhidi wadda yake bauɗewa shirka. Allah ya ce yana kan turbar musulunci. Wa ma kana minal mushrikin. Allah ce baya shirka da Allah. Jama'a, muna fahimta? Akwai daɗi ko ba daɗi? Ka ji duka annabawan Allah addinin ku ɗaya, da daɗi ko ba daɗi? Da daɗi. Kai ka san kai ba ɓacecce ba ne kawai. Lokacin da daga ta yi daga tsakanin Annabi Musa da Fir'auna, sai da ta kai ma Fir'auna ya sa har wuraren bautan musulmai an buge. Wakala ya kaumi.
وقال موسى يا قوم إن كنتم آمنتم بالله فعليه توكلوا إن كنتم مسلمين.
Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ce ya kaumi, ya ku mutane na, in kuntum amantum billahi, in dai kun yi imani da Allah, fa alaihi tawakkalu, to ku dogara ga Allah kan wannan jarrabawa. Sai ya ce in kuntum muslimin, in dai kun tsaya akan musulunci, kun miƙa wuya ma Allah. Ya ce ku yi haƙuri, ku dogara ga Allah. Annabi Musa da mutanensa musulmai ne ko ba musulmai ba? Musulmai ne. Haka za ka yi ta ganin annabawan, kowa ya zo sai ce ni musulmi ne, kowa ya zo sai ce ni musulmi ne. Allah ya ce falamma a hassa Isa minhumul kufra.
أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون.
Allah ya ce falamma a hassa Isa minhumul kufra, lokacin da Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya tsinkayi kafirci a cikin Banu Isra'il, turjiya da neman halaka shi, kala, sai ya ce man ansari ilallah. Ya faɗa a cikin almajiransa, makusantansa hawariyawa, ya ce wa zai taimake ni wajen isar da wannan saƙon Allah zuwa ga bayin Allah? Kalal hawariyuna, sai hawariyawa sai suka ce nahnu ansarullah, za mu taimaka wajen tsayar da addinin Allah da yada addinin Allah. Amanna, suka ce mun yi imani, washhad, kai kuma ka zama shaida, bi anna muslimun, mu musulmai.